Bihi kasira. To ku biyo mu dai har izuwa yanzu ku ji kuma wannan kissa da ya kawo ta, wacce mashahuriya ne a gun almajirai ba ma malamai ba, amma ga yanda ya canja mata fuska, ya canja mata sura, inda ya ci mutunci. Wannan yana ba da labarin ɗaurin auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tare da sayyidatina Khadija radiyallahu anha, amma ga yanda ya ɗauki wannan kissa ya caccanja mata fuska domin ya biya buƙatarsa ta cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Me kace, Abdul Jabbar?
Nan nukuda ce ta ilimi, masa ilimi a ruwayoyi suke, don haka a nan rainin hankali da wasa da shi ba zai yi ba. Ku tafi darasi na huɗu. Fihi jaran niqashu haula ta'ridihim lin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi shurbil khamr. Nan muka tauna maganar su ta jirwaye cewa annabi dan giya ne. Aurensa da Nana Ummu Khadija, Nana Khadijatul Kubra, a bige aka daura da shi da ita da duk mahalarta daurin aure. Wal kullu samin izuwa ma'arid na maganar shan giyar annabi da suka zo a littafai da yawa, ciki har da Muslim. Ya ce aure ya to da haka aka yi auren Nana Khadija. Ita a matsayin mai dafa giya mayaudariya, ubanta a matsayin mashayi, shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudariya ya je. To hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko. To shine na farin min Quraysh da aka ɓoye, manyan Quraysh da aka kira. Ɗaya ɓangaren ake magana na farin ɗin annabi da su Abu Talib da su sauran iyayen ma'aiki. Aka ba su suka ci suka sha suka bugu. Don haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na fari. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake. Aka ɗaura auren Nana Khadija. Dan me auren da aka ɗaura shi a buge? Kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan, shine ja wancan zancen.
Inna lillahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar manzon Allah. Wannan karatu da suka datso, sun datso shi ne daga cikin karatun malam na Jawful Fara. Karatun Jawful Fara zama na 56. Kuma a wannan zama na 56 malam ya yi bayanai masu girma akan yadda aka yi auren manzon Allah da Nana Khadija. Sannan kuma ya kawo ruwayoyi na ƙarya wanda aka danganta su don a ci mutuncin ma'aikin Allah, wanda a cikin wannan ruwayoyin suka datso wannan magana. Amma duk wanda ya ji wannan karatu zai ji yadda malam yake koro wa'ancan ruwayoyi kuma yake tabbatar da na gaskiya. Saboda haka mai sauraro sai kai kanka alƙalanci. Wassalamu alaikum.
Sanadi na isnadin zan kawo muku wata magana da suke ruwaito ta da za ta fito da duk mai hankali manufarsu game da magana can ta annabi ya haukace ya tafi gunna na Aisha, na Khadija, an yi kaza an yi kaza. Aka haɗe wannan waƙiyar ta fara wahayi tsakanin ma'aiki da na Khadija da haukan annabi da sauran miyagun maganganun da suka faɗa da riwayar da yanzu zan kawo muku. In kun duba kuma za ku wasu waɗancan da suka ruwaito wancan su ne kuma a nan, su ne ‘yan ta'addan da yanzu za su kuma ruwaitar wannan da zan kawo muku yanzu. Shi ne raƙibu rijal zalika sanadi litarawhum yaqumuna bi nafsi al-hujumi ala shakhsin nabi wa zawjatihi al-ula ummil mu'minin al-kubra radiyallahu ta'ala anha wa sallallahu sallama alaiha. Fasatarawna al-isnad qad takarrara, za ku ga cewa isnadin ɗaya ne. Ku koma Musnad 2849, ku koma Ɗabarani 12838 cikin Mu'jamul Kabir, ku koma Dalailun Nubuwa juz'i na 2 shafi 73. Haisami ya ciro daga waɗancan biyun, wa bi kullil asafi yusahihuhu, abin takeici yana ci hadisin sahihi ne, juz'i na 9 shafi 260. Ya kuma inganta cikin Zawa'idul Musnad juz'i na 1 shafi 312. Wa yaqulu, yake cewa rawahu Ahmad wa Tabarani wa rijalu Ahmad wa Tabarani rijalu sahihi. Rijalu sahihi, kun san ma'ana in an ce rijalu sahihi a gunsu. Ahmad Tabarani suka ruwaito, rijalu na Ahmad da rijalu na Tabarani duka rijalu sahihi ne. Ni ko na ci waɗannan rijalu sahihi wadaransu, babu rijalu kazibi kamar su. Rijalu kazibi, rijalu da'afi, rijalu wad'i, rijalu kazibi, rijalu da'afi, duka in ka ƙara ma da fiye da haka. Rijalu sahih.
Ahmad ya ce haddasana Abu Kamil, kun kiyaye shi ko? Haddasana Hammad ibn Salama, kun ji sunansa ko? An Ammar ibn Abi Ammar, kun ji shi ko? An ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakara Khadija wa kana abuha yarghabu an yuzawwijahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar Khadija, ma'ana ya nemi auren na Khadija. Babanta baya son ya aura masa ita. Fa sana'at da'aman wa sharaban, sai na Aisha ta shirya abinci, ta shirya giya. Sana'at, kuji da kanta ta dafa giya. Nana Aisha ta dafa, Nana Khadija sana'at sharaban, ta shirya giya. Fada'at abaha, ta gayyato babanta, wana fara min Quraish, da manyan Qurayshawa. Ai kun san me ake nufi, musamman abin da zai zo gaba zai da fito mana suwaye nafar min Quraish, suwaye. Fata'imu wa sharibu hatta thamilu, suka ci abinci suka sha giya sai da suka bugu, suka shiga tambeli. Faqalat Khadijatu li abiha, sai Khadija tace da babanta, inna Muhammad ibn Abdullahi yakhdubuni fazawwijni iyyahu. Muhammad ibn Abdullah ya nemi aure na, ina son ka aura masa ni. Fazawwajaha iyyahu, sai ya aura masa ita. Fa khallaqatuhu wa albasatuhu hulla, sai ta shafa masa turaren amarci shi babanta, ta sa masa kayan biki anko, shine hulla, ta sa mai asin da asin, ake cewa ashobe ko a Hausar zamani, a tsohuwar Hausa asin da asin. Wa kazalika kanu yaf'aluna bil aba, haka suke yi wa iyayensu in an daura aure, su sa musu asin da asin, su shafa musu turaren amarya dan goma, shine khaluq. Qalat falamma suriya anhu sukruhu, da maye ya sake shi, nazara sai fa idza huwa mukhallaqun wa alaihi hulla, sai ji an sai yake jin kanshin dan goma na amarya, ga kuma asin da asin an sa masa. Fa qala ma sha'ani ma haza, me faru? Naga an sa mun asin da asin, an shafa mun dan goma. Qalat tace zawwajtani Muhammad ibn Abdullah, ai kai mun aure, ka dauran aure ne da Muhammad dan Abdullah. Qala sai ce ana wuzawwiju yatima Abi Dalibin, ni zan aurar da wannan marayan na Abu Talib gare ki? La la'amri, na rantse da shekaru na ba ai haka ba, aure bai ba. Qalat sai Khadija sai ta ce amma tasta'i turidu an tusaffiha nafsaka inda Quraish, baka jin kunyar Quraishu, so kake kamar da kanka wawa a idan Quraishu? Tukbirun nasa annaka kunta sakran, yanzu aka faɗa cewa a buge kake, mutane ji kai dan giya ne kai. Falam tazal biya taradiya, bata gushe ba tana jan hankalinsa, girman ka zai zube, su ɗauke ka dan giya. Sai ce to shikenan, ya ce aure ya to da haka aka yi auren na Khadija. Ita a matsayin mai dafa giya mayaudariya, ubanta a matsayin mashayi, shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudariya ya je. To hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko. To shine na farar min Quraysh da aka ɓoye, manyan Quraysh da aka kira, ɗaya ɓangaren ake magana na farin ɗin annabi da su Abu Talib da su sauran iyayen ma'aiki, aka ba su suka ci suka sha suka bugu. Don haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na fari. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake. Aka ɗaura auren na Khadija. Dan me?
Auren da aka ɗaura shi a buge, kun ga ba magana fitar tsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan, shine ja wancan zancen. Masu wancan magana su suka kuma aka biya su suka kirkiru wannan, kuma malamai suka inganta ta kamar da na faɗa waɗannan wurare, ku koma ku gani. Kuma bugu wannan fa ku sani na faran, in kuna son faɗaɗa muku karatun hafa da annabi a magana. To wannan shine irin abin da kullum nake ce muku, abin da yake littafin hadisin nan ya wuce tunanin mai tunani. Wanda bai san fi'atul bagiya ba ya koma ya ga barnar da suka yi suka bari. To kuma sannan yau wai kaddar da an yi, amma ba a yi ba, hasha lillahi, ya kaskanta annabi haka ya ce lam azar khiyara min khiyarin min khiyarin min, aka yi ta zaɓa ma tun daga kaka na 37. Lam yura fi aba'ihi sifahum min adamin bar kulluhum nikahu, sai da aka zo kansa kuma ya kare haka. Kuna ga Allah zai wannan? In kuka kuma dabaqatu na Ibn Hajar na Ibn Sa'ad juz'i na 1 shafi 122, kwa ga yana ambata da isnadi ingantacce, shi mahaifin na Khadijatu al-Kubra shine Huwailid ibn Sa'ad ko bin Asad, tawaffahu kafin ma Hilful Fijar ya rasu, mana kafin a ɗaura auren na Khadija da kusan shekara 30 rasuwarsa. Suka je kabari aka dawo da shi, aka raya shi ya zo aka yi. Ya rasu kafin Hilful Fijar. In an koma cikin Usudul Gaba a gani juz'i na 7 shafi 81, ya rasu kafin Hilful Fijar. An koma Rawdul Unuf juz'i na 1 shafi 213 a gani ya rasu kafin Hilful Fijar. To kuma shi ya zo ya sha giya ya yi maye kaza ya kaza, yana kabari. Waye ɗaura mata aure? Ibnu Sa'ad ya ce babbanta Amr ibn Asad, ɗan uwan Huwailid ibn Asad, shine ya aura Nana Khadija ga manzon Allah. To annabi kun ga irin istidafin da ake kansa. A banza za a yi wannan? A ko waɗanda suka sa aka yi.